Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta, wanda yake tafa da ra'ayi na 'yan siyasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana Adamu Suleiman Muhammad a wannan lokaci da za mu gabatar da shirin da taimakon abokin aiki
Abdullahi Lawal Alhatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai a biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance a wannan lokaci. To Abdullahi, barka da warhaka.
To Adamu, da fatan an yi sallah lafiya.
Lafiya lau.
Ya gari, ya yanayin gari?
To yanayi gashi nan sai dai a yi addu'a tunda mutum yana da ransa da lafiyarsa.
To Adamu, ka san abin da ya fi bawa al'ummar ƙasa yanzu ya fi tayar musu da hankali, musamman mu ce a nan arewacin ƙasar nan ko in ce arewa maso yammacin ƙasar nan, shine da mutane suka wayi gari suka gidajen mai suna kukkullewa, kuma manya-manyan. Ba za mu kama suna ba, amma dai in aka ce manya-manyan gidajen mai kowa ya san su.
Waɗanda su ne ake ganin kamar waɗanda dama suka fi sauƙaƙawa aka dogara da su.
aka dogara da su wajen sauƙi. To su ne suke kukkulla gidajen man su. Wannan abin sai ya razana mutane har mutane suke raɗe raɗin to ko hala ko ƙara farashin mai za a sake yi.
Duk da ita a babban kamfanin mai na ƙasa ya shelanta cewar har kawo zuwa wannan lokaci gaskiya ba su da wani shiri na ƙara farashin man fetur da ake siyar da shi a daidai wannan lokaci.
To amma Adamu, ka san hakan bai kwantarwa da mutane hankali ba, duba da cewa tunda wannan manyan gidajen mai suka kulle, sauran gidajen man da suke siyarwa kuma in ka je maimakon ka tarar da shi 615 ɗin ko 620, sai ka je ka tarar 650, wasu ma har da masu da 70.
Ko da 20. Har da masu 670.
To
Wani gun ma ana batun ma ya fi haka, kaga ba cinya ba dai kafar baya.
To kaga yauwa, ba dai a ce wai ba wannan maganar ba dai, duk da haka mu dai musabbabin da ya sa su masu manyan gidajen man suka rurrufe, kuma daga nasu ɓangaren suna kokawa cewa riba ce ba sa samu.
Kuma ka san a mafi yawan lokuta kamar yadda ka ambata su waɗannan masu manyan gidajen man wanda mu za mu iya cewa a musamman a nan Kano da kuma maƙotan Kano da su aka dogara gurin amfanuwa da man su da ake kawa. Mafi yawan lokuta akwai waɗanda daga cikinsu ba sa kallon ma me suke samu.
Musamman
Buƙatar su shine ya za al'umma dai su samu wannan man cikin sauƙi su gudanar da harkokinsu.
Kwarai da gaske, musamman ma in kai maganar ba sa duba abin da suke samu, in kai maganar wannan mai sai da man na yankin Kano ta Kudu, kaga wannan dama kowa ya riga ya san dan man talaka yake abubuwansa.
Abubuwansa. Da shi da waɗanda yake tare da su.
Yawwa, da shi da sauran ba dukkanin su, kuma sai mutane da suka dogara da haka sai suka wayi gari kuma suka ga su ɗin ne gidajen man su a kulle. To akan wannan batu dai mun yi ƙoƙarin ji ta daga ɓangaren su masu hadan man fetur ɗin, abin bai samu ba, amma insha Allah a shirye-shiryenmu na gaba, mai sauraro in yana bibiye da mu, za mu tuntuɓe su mu ji menene dalilin da yasa ainihin suke rufe wannan gidajen man nasu a cikin wannan yanayi.
Hada-hadan man fetur ba? Duk da ita ga ikirarin da su hukuma ta yi ta cewar babu zancen ƙari.
Da yawwa, ba su da shirin ƙari.
To ka san Abdullahi, ba fa iya batun halin wannan man fetur ne matsin da al'umma suke koka da shi ba. Komai wanda talaka yake samunsa cikin sauƙi yake gudanar da rayuwarsa ta yau da kullum yana nema ya gagare shi. A gefe guda ga halin matsalar tsaro da ita ma ake gani tana ta daɗa ƙaruwa, musamman na masu garkuwa da mutane, wanda tun daga shekaran jiya jiya ana ta garkuwa da ɗalibai da suke karatu a wasu daga cikin manyan makarantu musamman da ke a Katsina da Zamfara.
Ko mu ce a jihohin da abin ya shafa. To Adamu, inda damuwar take ma shine cewa wato ita kanta gwamnatin tarayyar yanzu halin da ake ciki, maimakon ta mai da hankali wajen harkar tsaron, wannan magana ta wato takardar karatun shi shugaban ƙasa da aka samo daga wato yawwa, daga wannan jami'a ta Amurka wadda ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya samu, ta sa kuma wato ita kanta gwamnatin tarayyar ta shiga wani yanayi na komawa ya za a yi kamar a ce ta kare kanta daga wancan abu.
Ƙasa Amurka ba? Hankalinta. Ta kare kanta.
Don haka maganar tsaro take kamar daɗa ta'azzara. Wataƙila wannan yana da alaƙa, wasu suna ganin cewa Wannan mai da hankali da gwamnatin tarayya ta kan yadda za ta kare kanta yana da alaƙa da ɗan koma baya da ta yi a harkar
Su ma kuma kaga idan ka kalla su kansu waɗanda yawanci 'yan hamayya da ya dace a ce suna zungura ita gwamnatin, suna ƙalubalanta ta inda ake ganin sako-sako, su ma hankalinsu ya karkata zuwa wancan guri, shine zancen ya za mu samu nasara a kotu, mun je mun binciko ba kai kaza ba, ba kai kaza ba, bari mu je mu ƙalubalance ka kaza kaza. Wannan shine kusan zaka ga kamar abubuwan da su kansu 'yan siyasar da ya dace a ce suna magana suke karkatar da hankalinsu.
Amma kuma Adamu, kada haka fa ya sa al'ummar ƙasa su manta da irin ƙoƙari da gudunmawa da jami'an tsaro suke bayarwa dangane da wannan abu na harkar tsaro. Hakika suna ƙoƙari daidai bakin ƙoƙarin, saboda kuma in ka lura da yawa daga cikin su fa suna rasa rayukansu ma kan wannan abu.
a da yawa
Dan haka dole ne al'ummar ƙasa su ci gaba da yaba musu wannan ƙoƙari nasu, kuma Yawa dagewa da yi musu addu'o'i.
addu'o'i. Ka san mu koma wancan batun zancen takaddun makaranta da ita ɗan takarar jam'iyyar PDP wanda ya mata takara, Alhaji Atiku Abubakar, ya gabatar na cewar shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wancan takardu ba na gaskiya bane ba.
Hakan ne bawa Abubakar Kabir Abubakar dama, wanda ke matsayin shugaban ƙungiyar Atiku Support Organization na ƙasa baki ɗaya, domin ya yi wa al'umma ƙarin haske kan batun dambarwar sakamakon wannan takardar karatu na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da yadda maganar take a halin yanzu.
Dukkanin wanda yake cewa ya je ya yi karatu a makaranta har ya samu sakamako mafi tsoka, ba na jin akwai wani dalili kuma da zai hana shi ya nuna wannan certificate ko ya bada wannan takardar shaida cewar ya yi karatu a wani guri. Me ya hana Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauko wannan certificate ɗin da jami'ar Chicago University na ƙasar America suka bashi, kamar yadda yake faɗa a lokuta mabambanta cewa ya yi wannan makaranta har ya fita da sakamako mafi girma a wannan makaranta? Amma me ya hana bai bawa hukumar INEC wannan certificate ɗin ba, ya je ya ɗauko wani certificate bugun Lagos ya je ya bayar? Saboda haka mu yanzu ba ma magana muke ta za a disqualifying ɗin shi ba. Dama disqualifying ɗin shi wannan insha Allahu rabbi, in dai alƙalanmu na kotun ƙasa sun duba Allah kuma sun duba halin da Najeriya take ciki da halin da za ta shiga nan gaba, ya kamata da su disqualifying ɗinsa, sannan kuma dole ne kuma a hukunta shi. Saboda haka ina kira da malamanmu da masu arzikinmu na arewa da 'yan kasuwanmu na arewa da dole ne su fito su yi magana, domin idan duk bala'in nan fa ya zo, babu inda yake yawa irin arewa. Mu muka fi yawan 'yan kasuwa, mu muka fi yawan al'ummar da suke da gaskiya a cikin ƙasar Najeriya, waɗanda kuma rashin gaskiyar waɗansu ɓangarori na Najeriya yake shafar mu.
Abubakar Kabir Abubakar Babawo CNH kenan, shugaban ƙungiyar Atiku Support Organization na ƙasa, ɗaya daga cikin hadiman ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata.
Bari mu dawo nan jihar Kano, amma dai har yanzu a cikin gidan jam'iyyar ta PDP, inda za mu saurari kalaman ɗan takarar wato mukamin PRO a jam'iyyar a nan jihar Kano, Auwalu Waro Mai Zane.
Jajantawa 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya yake yi, musamman ma waɗanda suka wahalta wa tsarin na rashin ganin su a cikin ƙunshin mukaman da gwamnatin take gabatarwa, wanda yake cewa har yanzu ba su da wata makoma zuwa yanzu.
Yau irin al'ummar da suke fitowa muke ganin fuskokinsu suna barranta kansu da tsarin Kwankwasiya. Wannan damun daɗe a ciki da haka zai faru da mu. Sannan kuma Kwankwasiyan nan, yau Kwankwaso ya yi takarar shugaban ƙasa. A iya salon mulkin da ake a jihar Kano yau ta tabbata da Kwankwaso ya ci shugaban ƙasa, babu abin da za a yi in ba kabilanci ba. Wannan ta tabbatar a jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya taka muhimmiyar rawa wacce har yau babu wani gwamna ko wani shugabanci da aka taɓa yi kwatankwacin irin nasa. Shine i tafiya da Yarbawa, shine ibawa Ibo mukamai, ya bawa duk wata kabila da ka sani a jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ba su mukamai. Amma a yau mun san irin gudunmawa da kabilu suka ba wa Kwankwasiya, babu kabila ko ɗaya da duk wannan ruwan mukaman da ake yi da Kwankwasiya ta bayar.
Kai kana cikin Kwankwasiyar ne da ka san duk ba a rawan waɗannan
Akwai takaici, mun san kowa, mun san abin da kabilu suka yi. Muna da mutanen da mu mun san alakarsu da Kwankwaso da Kwankwasiya. Su suka ringa kai ta ƙasashen Yarbawa, su suka ringa alakanta Kwankwaso da sarakunan Yarbawa, ake ganin takarar shugaban ƙasar da yake yi kamar da gaske ne. Yau wa'annan mutanen an ci mulki a Kano, suna nan Kano, amma babu mukami ko ɗaya da aka ɗauka aka sa mutum.
Amma yanzu fa aka fara gwamnatin nan, bai wuri ba tun yanzu a fara koka ana cewa ba a yi wani
An ba wa mutane sama da mutum 300 mukamai. Idan babu kabilanci a cikin Kwankwasiya, mu har yau ba mu ga fuskar kabila guda ɗaya da aka yi ko a Ibo ko a Yarbawa ko a Tibi ko a ma wace irin jinsi.
Da ba dan Kwankwasiya ba, me naka na shiga hurumin?
Ina takaicin wa'annan mutanen sanda nake Kwankwasiya, da yawan su akwai membobi na a ciki, da yawan sun bani gudunmawa, mun ingiza amon Kwankwasiya, amma yau an tabar da su. Muna yaba wa Sardaunan Kano, muna kuma kira da duk wanda aka bata wa a ciki, Sardauna mai yafiya ne, ku taho ku rungumi Sardauna mu yi tafiya a cikin jam'iyyar PDP. Ga mulki nan zai dawo hannun Atiku Abubakar, yana dawo hannun Atiku Abubakar. Wannan rigingimin da ake da APC da NNPP za ta mutu domin Sadiq Aminu Wali shine maslahar jihar Kano. Idan na tuna da irin su Hajiya Ain Jafaru, irin su Halima Ubajalli, kamar ne kuka da ni da Ain Jafaru da Ibrahim Ahmad Umar, mu muka je muka fara wa Abba Kabir Yusuf albishirin gwamna, amma yau Ain Jafaru ta zama saniyar ware a Kwankwasiya. Ki to gidan Sardauna.
To kaji ɗan takarar wato kujerar PRO a jam'iyyar PDP jihar Kano, Auwalu Waro Mai Zane. To shi kuwa Sala Kala Kawo cewa yake sun lura fa gwamnatin jihar Kano ba ta da wata manufa ta fuskar ci gaban jihar nan, don haka ma yake yin kira ga 'yan kasuwar filin Idi da kuma ma'aikata da su ci gaba da yin addu'o'i kan samun nasarar Gawuna, wanda a ganinsa in ya zo shine zai samo musu sauƙi.
Ta maganar promotion, yau gashi ma'aikatan gwamnati sun fito suna kuka. Ku 'yan kasuwan nan ku kuka fara kuka, amma yau in ka kalli idan kowa a tsarin gwamnatin jihar Kano zaka gane kuka ike, kawai hawayen ne baya fitowa. Wannan ya bayi saboda addu'ar da kuka fito kuka yi, Ubangiji ya bi muku haƙƙin ku, kuma ya bi muku haƙƙin ku. Yau gashi gwamnati ba ta bukur ba ta Jos, ta tashi hankalinta, ta haɗa kai da alƙalan dakali da masu fashin baki na son zuciya, sun fito suna gaya musu ƙarya, ana ma zargin cewa za a fito da kuɗi domin a yi kaza a yi kaza. To abin da nake so na ji zuwa yanzu, shin kuɗin ne bai shiga hannun waɗannan alƙalan dakalin ba da wannan masu fashin bakin na son zuciya suka ja bakin su suka yi shiru, ko me ya faru? Ba yadda za a yi baka yi fashin baki a lokacin da aka rushe wa mutanen nan dukiya ba, baka yi fashin baki a lokacin da masu promotion an yi musu promotion an dawo da su baya an sake rage musu wannan ɗinsu ba, baka yi fashin baki akan ɗaliban da aka yi wa ƙaryar za a biya musu kuɗin karatu kashi 100 ba, yau an dawo an ce kashi 50, wanda yake ikirarin shi mai fashin baki ne, wanda izo i fasalta bakin da yake irin wanda i fasalta a Kano ya fasalta shi a jihar Nasarawa. Mutanen nan sun ja bakin su sun yi shiru. Daga wannan zaka gane mutanen nan yan son zuciya ne, ba kuma su iya komai ba, ba su karanta komai ba sai son zuciya. Da sai mu ji wani professor ko wani doctor ko wani lauya ko wani mai matsayin san ya zo ya ce ai hukuncin da aka yi a jihar Nasarawa ai ba kaza da kaza da kaza da kaza, amma ba su fasa wannan bakin ba, sai suka ja bakin su suka yi shiru.
To da kalaman na shugaban ƙungiyar APC Media Forum Sale Kala Kawo, za mu koma cikin gidan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, inda a daidai wannan lokaci za mu ɗauki kalaman babban mataimaki ga gwamna akan harkokin yada labarai, wato Honorable Bashir Sanat, wanda ya shigo ɗauke da jan kunne ga Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso bisa yadda yake kalubalantar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Maganar ka zo ka ce wai ana naɗe-naɗen mukamai na cikin gida ko gwamna yana naɗa 'yan uwansa, kar ka manta fa mun san gwamnatin ku yadda aka yi ta, wanda kowa ya sani takarda na hannun gwamna, biro na hannun gwaggo, haka aka yi. Wanda kuma a gwamnatin ku ba ma gwamna ba, matar gwamna ma ta naɗa kwamishinoni, haka 'ya'yan gwamna sun naɗa kwamishinoni da sauran manya-manyan jami'an gwamnati wanda sun mamori gwamnatin fiye da kai, amma ba wanda ya sa muku baki saboda dama gwamnati ce daga ƙauri sai gwiwa, kuka yi dakan ɗaka shi ɗaka tankaɗan bakin gado. Kuma abin da nake so ka gane shine gwamna yana da hurumi a matsayinsa na zaɓaɓɓe ya zaɓo 'yan uwa abokanan arziki masu ƙwaƙwalwa masu ilimi da za su taya shi aiki don ya sauke nauyin da aka ɗaura mai. Da aka magana wani yana da alaƙa da gwamna, in har ya cancanta zai iya aikin da ake so, za a iya bashi a kowace iriyar gwamnati.
To kagan haka ne kuma bai dace kuna ƙalubalantar su gwamnatocin da suka gabata ba.
Ai su gwamnati aka yi ta family, kamar yadda na gaya maka, matar gwamna da 'ya'yan gwamna ma sun naɗa manya-manyan mukamai a gwamnatin su wanda kowa ya san wannan. Amma abin da muke faɗa shine gwamnati ce wannan wacce ake yin ta, ana ɗauko mutane masu credibility, mutanen da suke da responsible, wayanda suke responsible mutane, wayanda duk wanda kaga an ba mukami sai ga an ajiye ƙwarya a gurbin ta, ba irin ku ake saka a wannan gwamnatin ba wayanda kwalin kuma an aka ɗaga sai a ji kunya. Wanda wannan gwamnatin duk wanda kaga an ba mukami, duk kwamishinonin mu babu irin ka, wanda ba ma kwamishinoni ba ko advisors ko SSA, daidai da SSR a wannan gwamnatin kana iya samun masu digiri da masu masters. Da gwamnati ce da ake yin ta ta mutanen da suka san me suke, suka iya rubutu, suka iya karatu. Ina baka shawara, idan har ta kama lallai sai ka tabbata a sana'an nan taka ta sojan baka, to ka rinka kiyayewa da abin da zaka faɗa, domin in baki ya san me zai faɗa bai san me za a mayar masa ba.
Shikenan kuma sai a zuba muku ido babu kalubalantar ku, musamman in aka ga kuna nema ku sauka daga kan hanya.
Gwamnatin mai girma gwamna Excellency Abba Kabir Yusuf a shirye take da ta karɓi adawa mai tsafta ta gyara kayanka. Burinmu shine a ciyar da Kano gaba, amma ba kanzon kurege ko kuma shafa labari shuni ko kuma sirrin bahani ba irin wanda Musa Ilyasu anan yafi kwarewa.
To Adamu, ka ji babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano a kan harkokin Honorable Bashir Sanata.
Sanata ba?
Yayin da yake wannan batu nasa na jan kunne ko kira ga Musa Ilyasu Kwankwaso, shi kuwa Dini Falalu Fage na jam'iyyar APC shigowa yana yin martani masu taɓa martabar shi Honorable Musa Ilyasu Kwankwason, inda yake cewa to komai abin su fa Musa Ilyasu Kwankwaso ya riga ya sha gaban su.
To wataƙila kaga shi Dini bai ji wancan jan kunne ba.
Tun lokacin tafiyar Shekaru muke ganar da shi ya tsaya da kafar shi ya gane inda aka dosa. Kuma da ni da shi duk da yaran Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ne, dan ya taimake mu taimako na musamman. Kuma ina tabbatar ma saƙon da ka zo da shi ba naka ba ne, na madugun Kwankwasiya ne, shine daidai da Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso dan majalisar tarayya na Kura Madobi Garin Malam. Abin da ba ku so ku ji an faɗa, ko kuna so ko ba kwa so, Allah ya yi ƙudurin shi, ya yi abin da zai yi. Kuma duk abin da kuka yi a gwamnatin nan muna kallon ku. In kuna so ma mu ci gaba da fallasa musu kwai kwai, ku ci gaba da sauraron mu, za ku ga ɗaya bayan ɗaya. In kuka matsa, in madugun ku ya fito ya magana, Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso zai fito da abubuwan da ma ba a fito da su ba na badakalar da ake shirin yi a cikin wannan gwamnati.
Kuma aka ce a tsaya iya hamayya mana, kada a huce gona da iri, kuma ku kuma ana ganin ku kuna nema ku tsallaka titi.
Yau in ka ɗauko irin duk abin da su indan ƙauye suke yi, ai bai dace ba a siyasar jihar Kano. Da duk ba a san mu da irin wannan ba. A tarbiyya ta mu ta irin mutanen Fage, duk girman mutum da ƙanƙantar shi muna mutunta shi.
Ce indan.
In ka je ƙaramar hukumar Fagge, layin Malam Umar Sani, ka ce a nuna ma indan ƙauye, kowa ya san wace indan ƙauye, wadda aka samu wani hatsari a kafar bene. Kuma a wannan gaba muke gode wa Allah da malamai a watan Maulidin nan an yi addu'o'i akan irin matan da suka shekara 20 ba su samu zawarawa ba, to har 'ya'yansu sun ba da sadakar kaji, sun ce a yanka, wasu a gashi, wasu a romo. Su ma iyayensu ba su wuce aure ba a yawon da suke na tallar turare da albasa. Allah ya ba su mazaje. To mu ma mun amsa. Malam Aminu Daura, a duba banda 'yan mata da ake aurarwa, to a duba irin zawara nan da suka daɗe ba su wuce aure ba.
Amma fa batu ake na siyasa, me yasa kuke so ku shiga wani hurumi na daban?
Ba a siyasa ake auren zawarawa ba, Malam Aminu Daura, ba siyasa ce ta kawo kujerar shi ba. Duk wanda ka gani a wannan gabar siyasa ce ta kashi, shi isa muke siyasa.
To har yanzu muna cikin gidan jam'iyyar APC a nan jihar Kano ta su Dini Falalu Fage, inda za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Tarauni da za mu ɗauki kalaman tsohon SA Ahmad Dauda Lawan, wanda ya shigo da yin kira ga 'ya'yan ƙaramar hukumar su ta Tarauni da su gabatar da addu'o'i na musamman.
Domin wato tabbatuwar nasarar Hafizu Kawu, wanda ka san gobe ne kotu cike da Allah za ta yanke hukunci akan ɗaukaka ƙara da aka yi a wancan batu.
Muna godiya ga Allah akan nasarar da Allah ya ba mu ta dan majalisar mu na tarayya Honorable Hafiz Ibrahim Kawu a kotun sauraron ƙarakin zaɓe. Ko muna ƙara kira ga 'yan ƙaramar hukumar Tarauni ci gaba da addu'a, domin gobe in Allah ya yarda za a ƙara yanke hukunci a kotun appeal, wanda tsarin doka ta shari'a ita ce kotun ƙarshe, daga ita shikenan a ɓangaren shari'ar dan majalisar tarayya, wanda kowa ya riga ya san al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni sun fito sun zaɓi Honorable Hafiz Ibrahim Kawu duba da irin aikace-aikacen da ya a mazaɓu 10 a ƙaramar hukumar Tarauni, wanda al'umma sun fito kuma sun yi murna da wannan kotu ta farko ta bashi nasara a matsayin halattaccen ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Tarauni, wanda kowa yana ƙoƙarin in Allah ya tabbatar da Hafiz Kawu ya dawo zai ci gaba da aikin alkhairin da yake yi. To muna ƙara tabbatar da 'yan ƙaramar hukumar Tarauni gobe ne za a yanke hukunci, ko muna da kyakkyawan zato, kuma insha Allah a ci gaba da addu'a, amma nasara ta riga ta tabbata a gare mu. Muna mai tabbatarwa gobe za a tabbatar cewa Hafiz Kawu shi ne ɗan majalisar mazaɓaɓɓe na ƙaramar hukumar Tarauni, domin ya zo ya ci gaba da aikace-aikacen da yake yi a ƙaramar hukumar Tarauni. Muna tawassali da aikace-aikacen da ya na alkhairi a ƙaramar hukumar Tarauni, domin Allah Ubangiji ya sani tun da aka fa ƙaramar hukumar Tarauni ba a taɓa samun ɗan majalisar tarayya da ya aikin da Hafiz Ibrahim Kawu ya yi ba. Da haka muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan wakili, kuma muna godiya ga al'ummar Tarauni da suke ta addu'a har Allah ya tabbatar da wannan nasarar ta farko, kuma ta biyun ma insha Allah muna mai tabbatar da al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni Allah ya tabbatar da ita. Hafiz Ibrahim Kawu gobe yanzu ana nan ana murna a faɗin ƙaramar hukumar Tarauni, domin ko ta ƙara jaddada shi a matsayin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni.
Tsohon babban mataimaki na musamman ga gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan ayyukan ci gaban al'umma, Comrade Ahmad Dauda Lawan.
To har yanzu dai a karamar hukumar ta Tarauni za mu saurari kalaman shugaban karamar hukumar, wato Honorable Habu Zakari, wanda aka fi sani da Habu EPA, a yayin da yake kaddamar da aikin wata makaranta a unguwar Gano domin bunƙasa ɓangaren ilimi a karamar hukumar.
Wannan aiki ne wanda aka daɗe ana buƙatar sa na wannan makaranta ta unguwar Gano. Kowa ya san halin da katangar wannan makaranta take ciki, ta rushe, babu tsaro, yara suna iya shiga, ɓata gari suna iya shiga ba lokacin karatu ba, ana yin abubuwan da bai dace ba. Kasancewar lalacewa wannan katanga lokaci mai tsawo ake da buƙatar a ce an gyara. Bayan nan akwai ajujuwa kimanin guda uku wanda suka yi ƙasa, wanda muka sa aka buɗe su, a yanzu haka ana aiki, za a ɗaga su kuma za a gyara ƙofofi da winduna duk wanda suke cikin wannan makaranta. Muna fatan wannan malamai da ma'aikata na wannan makaranta idan aka kammala wannan aiki za su ci gaba da kula da shi, da kuma kwamitin iyayen yara su ci gaba da sa ido ganin cewa ba a lalata wannan aiki ba, ganin cewa wannan aiki ya ci gaba da amfana al'umma. Wannan yana daga cikin tsarinmu, kyautata harkar ilimi, wanda tun a gwamnatin baya lokacin mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka amince mana muka fara wannan aiki, wanda aiki ya tsaya tsawon lokaci. Alhamdulillah, a yanzu lokacin wannan gwamnati gaba ɗaya mun ci gaba da tafi da wannan aikin, kasancewar mu wanda aiki ne na ƙaramar hukuma. Muna godiya ga duk wanda ya taimaka a kasancewar wannan aiki. Wasu aikace-aikacen mu da ake yi aka tsaya, muna haƙurƙurtar da al'umma, muna faɗi tashi ganin cewa an ci gaba da wannan aiki, an ƙara sasiyan da ya kamata.
To jin kaɗan a wancan yayin taro bayan kammala jawabin na shugaban ƙaramar hukumar ta Tarauni Honorable Abubakar Zakara Habu PA, sai muka ji kamsilan mazaɓar ta unguwar Gano Honorable Adamu Muhammad Sarkin Riga yana godewa shugabancin ƙaramar hukumar bisa yadda suke hoɓɓasa musamman gurin cicciɓa ɓangaren ilimi faɗin yankin ƙaramar hukumar ta Tarauni.
Muna nema a yi mana ingantacciyar katanga a wannan makaranta, Allah bai yi ba sai a wannan lokaci na shugaban ƙaramar hukuma. Wannan aiki an fara shi shekara 2 da ta wuce, Allah da ikonsa gashi kuma aiki an dawo ana ci gaba da yinsa, kuma mun zo mun duba shi kansa dan kwangilan, muna gode masa da irin ingantaccen aiki da yake yi. Sannan muna daɗa gode wa shugaban ƙaramar hukuma, wannan makaranta ba za ta manta da kai ba. Kai ne mutum na farko kana ɗan majalisar jiha ka zo kai mana blog mai bene, wanda a tarihin wannan makaranta shine wannan lokacin da aka fara yin blog na bene. Nan wannan mazaɓa ba za ta manta da kai ba. Gidan Malam Babba akwai masallaci wanda sama da shekara 40, shine na uku a jihar Kano, wanda ka rushe aka kwashe ƙasar aka zo aka gina mana sabon masallaci, wanda yanzu a masallatai da ake alfahari da su a jihar Kano wannan masallaci yana daga ciki. Muna daɗa gode ma da irin wannan aikace-aikace da kai mana. Sannan akwai drainage da ya mana shi mai tsawon mita kamar 500 a gidan Fako. Wannan waje da ba a bi, Allah da ikonsa yanzu waje ya zama hanya, ya zama kasuwa ana bi. Nan akwai masallaci Kamsa Salawatu da ya zo ya yi a ƙofar Daga Fulani kan kwana shiga gidan Habu PA. Wannan masallaci yanzu idan ka je ka gan shi kai ka ce a Madina yake. Dawowar ka wannan shugaban karamar hukuma, akwai makabartan mu, abin tausayi abin takaici, idan ana ruwa kamar ka je ka sa kafafuwanka ka tare ta inda ruwa yake bi, saboda rashin hanyar ruwa tana keta cikin makabarta. Ka zo ka mana drainage, kuma yadda muka koka da masu kula da makabartan nan suka koka suka nemi fitila, mai girma ciyaman ya amsa har sola za a sa a cikin makabartan nan.
Kansilan mazaɓar unguwar Gano kenan, Adamu Muhammad Sarkin Riga. To Adamu, shirin namu bari ya karkare da siyasar 'yan kasuwa. Saurari kalaman Ilyasu Koki wanda ke PRO na kwamitin zaɓe a kasuwar Singa, wanda ya zo da wata sanarwa ta musamman.
A madadin shugaban gudanarwa na zaɓe na kasuwar Singa, Alhaji Bala Muhammad Zakari, yake sanar da dukkanin 'yan takarkaru tun daga kan kujerar ciyaman zuwa human leader, ya ce a sanar musu cewa ranar Litinin 9 ga watan 10 2023 za a fara sai da fam na takara, kuma dukkan wasu ƙungiyoyi da suke kasuwar Singa wannan dama ce, duk mutumin da yake buƙatar ya fito ya tsaya mukami na takarkaru daban-daban, to ƙofa a buɗe take, za a fara sai da wannan fam ranar Litinin 9 ga watan 10 2023.
Jami'in yaɗa labarai na kwamitin zaɓe na kasuwar Kwana Singa, wato Iliyasu Abba Koki.
To Adamu, na ga kafin mu sallama bari mu yi amfani da wannan dama mu taya Alhaji Baba Ayako murnar ɗaurin auren ɗansa.
Wato Adamu Ibrahim Abdullahi da amaryarsa Umma Sulaim Gwani Shamun.
Wanda za a ɗaura auren a ranar Lahadi 8 ga wannan watan da muke ciki da misalin ƙarfe 11 na safe a masallacin Gwani Salihu Ɗan Zarga da ke unguwar Koki. Allah ya ba da zaman Lafiya. To Adamu, ba wai ga iya shi kenan ba. Akwai abokin mu'amalar mu
Habibu Inda ba mai
mai yango yango ba, wanda aka fi sani, wanda yake gayyatar al'umma ta ɗaurin auren ƙanwarsa Aishatu Abdulrahman Nasoro, wadda aka fi sani da Humaira.
Tare da angonta Kamilu Saminu Inuwa, wanda ake wa laƙabi da Dakta.
To shi ma dai auren a ranar Lahadin ne, kuma lokaci iri ɗaya da wancan, ƙarfe 11 na safe, amma shi wannan za a ɗaura auren a ƙofar ɗan Agundi Indabawa, masallacin Malam Abdulrahman Nasuru.
Har ila yau Abdullahi, za mu yi amfani da wannan damar domin mu taya ban mataimaki ga tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Shehu Isa Direba.
Gaskiya ne, sakamakon kammala karatun digirinsa da ya a jami'ar Ahmadu Bello. Adamu, muna taya shi murna, muna taya shi Allah ya mai jagora, Allah ya sa ya amfana, al'ummar jihar Kano su amfana.
Kuma ina ga Abdullahi, da wannan zan barka kai sallama da ma sauraro.
A madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango da kuma shi Adam Suleiman da muka gabatar da shirin, da sauran 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano, Murtala Abdullahi dan Sudu, Umma Suleiman Sagagi ce ke sada mu da ku. Sunana Abdullahi Lawal Dalhatu, nake cewa ai hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.